Da farko farko abin da ke faruwa, jini ne yake biyo bayan mu'amala aure. Za ga lafiyar ta kalau, ba abin da ke damunta, amma duk sanda mai gidanta zai kusance ta, jini zai biyo daga baya. To idan abin ya ci gaba, jinin zai zo ya ƙara yana yin yawa, da tun kaɗan kaɗan yake zuwa sai zo ya fara yin yawa. Idan ciwon sil ya ci gaba da yin nisa, sai wani ruwa kamar mugunya zai dinga fitowa, yana da wari sosai. Wani za ga suna jin kunyar shiga cikin mutane saboda wannan warin da yake, saboda da yawa yake fitowa. Wani lokaci auduga ba zai tai, sai dai su ninninka zani su sa su dinga tare shi. Assalamu alaikum. Ina muku barka da zuwa wannan shafi na mai albarka na Waraka Media, wanda muka saba ɗaukar batutuwa wanda suka shafi lafiya ake tattauna domin wayar da kan al'umma, saboda hakan ya taimaka mu samu ingantacciyar al'umma. Yau insha Allah abin da za mu gana a kansa, dajin bakin mahaifa. Yana daga cikin kansoshi da suke damun matancin mata, wanda yana da illa sosai, musamman a wannan ɓarayi na duniya da mu muke tasowa, ƙasashe masu ci gaba. Kusan shine kan gaba akan kansoshi da suka fi kashe mata da illata su. Ita kalmar kansa, kamar yadda muka sani aka ce kansa, ƙwayoyin halitta ne na jiki suke rarrabuwa sama da yadda ya kamata. Misali, idan mutum ya ji ciwo, ƙwayoyin halittar wajen inda ciwon yake za su rarrabu su kwabarin wajen abin da ya faru. To da zarar sun gama rufe wajen, sai rabuwar ta tsaya haka. To su masu kansa, wannan control ɗin da zai sa a tsaya haka shine babu. So kawai sai su ta rabuwa, su ta rabuwa, su cinye inda suke, su tsallaka su ga maƙota, har su watsa duka jiki, wanda haka ya sa take da hatsari babba. Hakan yake da ke baki ɗaya kansa ya zama da in ba a kama shi da wuri ba yana illatarwa sosai. Bakin mahaifa kuma mun san cewa mahaifa, kowace mace tana ɗauke da mahaifa. Daga cikin aikinta shine ɗaukar ɗa ko samun juna biyu a kai lokacin da za a haife shi, lokaci ya haife shi ya fito. So kamar kowane jiki, kansa tana iya kama ta. Mafi illa daga ciki shine na bakin mahaifa. Bakin mahaifa shine da ƙasa ƙasa inda mahaifar ta jonu da gaban mace, matancin mace. So shi bakin mahaifan ana kiransa cervix. Akwai inda ya ɗan zoɓo ya shigo cikin gaban mace, ana ce mashi ectocervix. To shi shimfiɗar da ta rufe wannan squamous epithelium ne. Na ciki kuma wanda ya gangara har ya can cikin mahaifar, columnar epithelium ne. To ita kansa tana farawa ne da wani waje da ake ce masa transformation zone. Shi transformation zone, idan an haifi mace, akwai junction ɗin da ita squamous epithelium da columnar epithelium suke haɗuwa. To lokacin da mace ci gaba da rayuwarta har ta girma, wannan junction ɗin yana canza waje. To daga tsohon junction zuwa sabon junction shi ake cewa transformation zone. To duka kansa daga nan take farawa. Kamar kansa ko ina, yawanci kansa za ga ba za a samu takamaimai abu a ce gashi wannan yake jawo shi ba, sai dai a ce risk factors wanda in mutum yana da su akwai yiwuwar kansa zai kama shi. Amma dai ita in particular wannan kansar bakin mahaifa, kashi 95 a cikin 100 an gano cewa tana da alaƙa da wata ƙwayar cuta da ake cewa human papilloma virus. Ita wannan ƙwaya ce da ake ɗauka ta wajen mu'amala aure. Tana daga cikin commonest sexually transmitted infection, cututtuka da ake ɗauka ta wajen saduwa, yana daga cikin wanda suka fi kowanne yawa a ciki. Cervical cancer gabaki ɗaya complication ne na persistent infection da wannan ƙwayar cutar. So duk wani abu da zai bayu mutum ya samu wannan ƙwayar cutar yana ƙara yiwuwar mutum ya samu kansar mahaifa. Misali, mu'amala da mutane da yawa, gaba ɗaya mace a ce tana mu'amala da maza da yawa, ko kuma mijinta ɗaya ne ko wanda suke mu'amala shi mutum ɗaya ne, amma kuma shi yana mu'amala da mutane da yawa a waje, ko kuma ya taɓa samun contact da wanda yake da barbashin cutar, ko da mutum ɗaya ne, akwai yiwuwar za ta same shi. Sannan sai shekaru, shekarun da suka fi yawa wanda suke zuwa da ciwon nan bayan shekara misali 51 ne. Amma kuma a rayuwa gaba ɗaya suna da peak guda biyu inda ake sa lokacin ciwon ya fi kama mutum, daga shekara 30 zuwa 39 ko 40, sai kuma shekara 50 zuwa 60. To wayannan shekarun su ne suka fi yawa a cikin masu wannan. Sannan kuma wanda suka haihu da yawa, su ma akwai yiwuwar sun fi samun yiwuwar a ce su samu wannan dajin bakin mahaifa. Sai wayanda suke da ƙarancin abin hannu, masu low socio-economic status, wayanda ba su da ƙarfin tattalin arziki haka, su ma yiwuwar abin ya kama su ya fi yawa. Sai kuma na kamar yadda na faɗa da farko, nan ɓarayin duniya wayanda muke da ƙarancin ci gaba, mu ma yiwuwar kamuwar cutar a nan ya fi yawa. Haka baƙaƙe, sai yiwuwar ta kama su ya fi yawa akan farare.
Sannan kuma sai waɗanda suke da garkuwar jikinsu ya rauni, misali waɗanda suke da ƙwayar cutar HIV ko kuma suke shan magani wanda zai jawo immunosuppression, garkuwar jikinsu sai ƙasa, yiwuwar su kamu da wannan cutar shi ma ya fi a wajensu. Sai sauran abubuwa abin da ya shafi misali shan sigari haka. To a taƙaice wayannan su ne risk factors ɗin da ake alaƙanta ita wannan cutar da shi. Shi kamar yadda muka faɗa, human papilloma virus ɗin shine 95% wannan suke jawowa. To ita wannan virus ɗin an kakkasa ta kashe-kashe kala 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 wajen kashi 130. A cikinsu akwai wanda suke da high risk ne, su suna jawo kansa da yawa. Akwai wanda kuma ko sun kama mutum ba su jawo kansa ba, sai su jawo wasu abubuwa. Wanda aka fi tambarawa da illa abin shine wanda type 16 da 18, 70% ɗin, kashi 70 a cikin 100 masu wannan daga wayannan ƙwaya biyu ne. Sauran da ake alakanta su ma suna iya jawowa. So in cutar ta kama mutum, da yanzu mutum zai gane cewa yana da ita? Da farko farko abin da ke faruwa, jini ne yake biyo bayan mu'amala aure. Za ga lafiyar ta kalau, ba abin da ke damunta, amma duk sanda mai gidanta zai kusance ta, jini zai biyo daga baya. To idan abin ya ci gaba, jinin zai zo ya ƙara yana yin yawa, da tun kaɗan kaɗan yake zuwa sai zo ya fara yin yawa. Idan ciwon sil ya ci gaba da yin nisa, sai wani ruwa kamar mugunya zai dinga fitowa, yana da wari sosai. Wani za ga suna jin kunyar shiga cikin mutane saboda wannan warin da yake, saboda da yawa yake fitowa. Wani lokaci auduga ba zai tai, sai dai su ninninka zani su sa su dinga tare shi. Sannan idan ya ci gaba da cinyewa, zai fara cin abubuwan da suke maƙwantakarsa. Misali, a gaban mahaifa akwai mafitsara, to zai iya zuwa nan ya fara cinye mafitsara. In ya fara cinye mafitsara, za su fara yin fitsarin jini. In fitsarin zai fito, a dinga ganin kamar da nama nama a ciki. Sannan ta baya kuma akwai wajen bayan gida. In ya cinye wajen bayan gida, za su dinga samun matsalar bayan gida, ba za a dinga bayan gida ba, wani lokaci sai an ba mutum magani ma zai iya yi. Sannan kuma zai iya zuwa ya dinga zuwa da jini a ciki. Sannan kuma idan zai iya watsuwa ya shiga cikin jiki, ya zo a hanta, inda mutum zai zo da ciwon ciki, idan su zai dinga yin shawara. Sannan akwai ƙodoji da suke tace jini a nan kwiɓin mutum. In sun tace jini sun yi fitsari, akwai hanyar da fitsari ke bi, ana ce musu ureters, har su zo mara inda tankin fitsarin nan da yana da farko ya taruwa. Su ma suna iya cinye su, sai zama da fitsarin ko koda ta yi ba zai iya gangarowa ya wuce ya shiga inda zai taru sannan ya fita ba. To haka zai sa fitsarin ya dinga taruwa a koda, to sai a samu pressure effect, sai zai sa sun samu ciwon koda, wanda wasu suka yi nisa, kamar da zamu gani a nan gaba, sai dai a sa musu ɗan roba ta baya inda fitsarin zai dinga bi na fita, saboda hanyar fita ta ƙasa an toshe ta, ya tafi. Sannan akwai lymphatic drainage, ruwa haka da yake zazzaga jiki. Wannan ƙwayar cutar suka lulu haka sai je ciccinye su, sai zamana ruwan ba zai samu damar fitowa yadda ya kamata, sai gansu da kumburin ƙafa. Sannan idan kamar kansa, kowane irin kansa, suna iya zuwa da rama sosai, saboda su wayannan 'yan cells ɗin, ɗan abincin da mutum yake samu yake ci, za su suke ɗaukewa su yi amfani da shi. To mutum sai ya zo da rama, ƙarancin jini, ba a iya samu a ci abinci, da kaga mutum dai a rama za su. To wayannan su ne yawanci yadda suke presenting. To da mutum ya ji wannan, kamata ya sauri a tafi asibiti. Babban abin da muke fata yanzu shine zuwan mutum da wuri asibiti. Kamar da zamu gani a gaba, daga cikin yadda za a magance ta shine a yi ƙoƙarin yadda za a iya gano ciwon tun daga farko, saboda idan ya fara tun daga infection ɗin wannan HPV ɗin da muka faɗa, za a iya samun akwai premalignant lesions, ɗan canje-canje ne wanda bai kai daji ba amma harkar ta fara. To wannan ana iya samun shekara 10, 15 har 20 kafin ya kai asalin ciwon daji da za a ce mutum yana da ciwon daji. So zuwan mutum asibiti da wuri zai taimaka matuƙa. Idan mutum ya zo asibiti ya faɗa masa tambayoyi, za a dudduba shi. In aka fara suspecting, aka fara zargin cewa abin da ke damun su kenan, za a kwantar da mutum, za a ba shi gwaje-gwaje mutum ya yi su hoton ƙirji ne, hoton ciki, gwajin jini na function ɗin koda da kuma function ɗin hanta, duk a duba dai a gama yin bincike da ya kamata sosai. To yadda za a tabbatar da cewa ciwon shine, wani ɗan gwaji ake yi a cikin tiyata. Za a kai mutum tiyata, za a ɗan mashi allura yadda ba zai ji zafi ba, za a duba ya zamina a ga a ina ciwon ya tsaya. Farko mun faɗa cewa kansa tana fara cinye inda take ne kafin ta watsu sauran gurare. To za a gani ta tsaya iyaka bakin mahaifan ne ko kuma ta fara cin sauran gurare. In ta fara cinye bakin mahaifan, sai zai cinye jikin gaban mace, sai zai mammakale a jikin ƙashin kwankwasanta. Sannan kuma sai a iya duba yiwuwar ya shiga mafitsara ko kuma ya shiga bayan gida. To duk a wannan tiyata shi zai bada dama a duba a ga ina ciwon ya kai, ina ne bai kai ba. Sannan sai a ɗan gutsire shi kaɗan.
Ciwon sai a sa a kwalba, sai a je a kai wajen masu gwaji, sai su ce sun tabbatar cewa wannan ciwon dajin bakin mahaifa ne. To wannan examination under anesthesia and biopsy kenan. Amfanin wannan shine a yi staging. Staging shine rabe-raben ajujuwa za a iya saka mutum masu ciwon kansa, daga stage 1 ne har zuwa stage 4. Abin da za a yi wa mutum na magani ya danganta a wani stage yake. To idan aka yi wannan, aka gwada, aka tabbatar da histological type din, sai a zo sai a zauna da mutum a masa bayani cewa ga shi kana da kaza, kana kaza, ga matakin da kake a kai. Options ɗin da za a iya maka amfani da su ya danganta da matakin da mutum yake. In na farko farko ne, za a iya yin aiki a cire mahaifar, sannan abu yan kaluluwa na marar mutum a cire su. Ana sa ran insha Allah cikin taimakon Allah wannan za ga wani ana iya cire cutar gaba ɗaya, ko ba a cire ta ba za a ci ƙarfin ta sosai, dan abin da zai rage kaɗan ne, wanda shi kuma wannan sai a zo a ce za a yi gashi, radiotherapy da ake yi. So idan abin ya wuce a yi aiki, abin da za a yi next shine a je a ce za a yi gashi. Shi kuma gashin shi ma abu ne yake da ɗan wahala da tsada haka. Hakan yasa yake da kyau a ƙara mai da hankali game da faɗa nan gabe da za a yi ƙoƙarin kiyayewa, saboda in har an kai nan abubuwa sun lalace. Rayuwa yanzu ta yi wahala, ga tsada abubuwa, kuma ga shi ma wannan shi ma abu ne mai wahala sosai. So sai kuma wani option ɗin na maganin su shine chemotherapy, allura da ake yi na ƙonar da ciwon, shi ma da ana musu wannan. So a taƙaice wannan shine yadda abubuwan da ake tunanin suke kawo su, yadda suke presenting, abin da mutum zai gani yana gane cewa yana da shi, sannan ya je asibiti kuma a taƙaice abin da za a iya masa kenan. To kamar kowane abu yadda ake kiyayewa, prevention ɗin zai iya zama primary, secondary ko tertiary. A cikin primary ɗin, shi aim ɗin primary prevention ɗin da ake shine a hana yiwuwar mutum ya kamu da wannan cutar HPV, saboda kashi 95 an gano ita ce. To in mutum bai kamu da ita ba kuma kenan an yi rage kaso mai yawa mutanen da su zo da wannan cutar. To shi kuma yadda ake kasa yadda za a yi maganin mutum ya kamu da cutar, na farko akwai wayar da kan al'umma. Wayar da kan al'umma nan ya haɗa da ma'aikata da mutanen gari da shugabanni. Ta ɓarayin shugabanni shine gaya musu akwai ciwon da illar da yake yi, zai ba su damar mai da hankali a yi budget wa abin, training ɗin ma'aikata, horar da ma'aikata, samar da kayan gwaje-gwaje, samar da kayan aikin abin gashin da sauran komai da komai dai, center da za su dinga kula da shi. In an musu wannan wayewar da kan an fahimtar da su, hakan zai ba su dama su yi wannan. Su kuma al'umma a waye da su cewa san cewa akwai wannan ciwon yana nan, ga abin da ke kawo shi, in an ga kaza alamunsa kenan, mutum a sauri a je asibiti, saboda zuwa asibitin da wuri zai ba da damar samun abin da ake so. Su kuma da fannin ma'aikata a wayar da kansu su ma, musamman abin da ya shafi tantancewa na wannan ciwon, a neme shi, a duba shi, a kula da shi, an gan shi da wuri, in ƙaramin asibiti ne wanda ba za su iya ba, su tura shi gaba inda mutum zai iya samun kulawa, sannan kuma a samar da kayan aiki. So abu na gaba shine akwai abin da ake cewa ABC. Duk wani abu cuta da ake samu yawanci ta wajen mu'amala aure, STD gaba ɗaya, akwai abin da ake amfani da shi ABC. A ɗin abstinence kenan, mutane su yi ƙoƙari su kame har sai zuwa sanda mutum ya samu ya yi aure. A ɗin kenan. B kuma mutum ya zama faithful, idan an samu an yi auren ya zama mutum ya tsaya ga mutum ɗaya. So wasu zaka ga duka wannan wayewar da ake mutum ba zai iya wannan ba. To wanda ya zama ba zai iya hakan ba, sai ya zama idan za a yi wani abu a dinga amfani da korar roba sosai, saboda zai taimaka ya rage yin wannan. A yi amfani da shi consistently da kuma correct use ko yaushe da kuma yadda ya kamata a yi amfani da shi. To abin da ya shafi wannan kenan. Abu na gaba shine maganar rigakafi wanda aka kawo yanzu. Kamar kowane irin ciwo, shi wannan human papilloma virus ɗin ana iya mashi rigakafi. Shine da aka kawo aka introduce ɗin shi a ƙasar gabaki ɗaya. Daga cikin ƙasashen da aka zaɓa akwai Kano a ciki. An fara shi yanzu haka. Shi ana yi wa yara ne waɗanda ba su kai ga su fara mu'amala ta aure har su samu ƙwayar cutar ba. Yadda ake yi shine idan aka yi ma mutum rigakafin allura, in ta shiga jikin mutum za ta sa jikin mutum ya yi garkuwa wanda za su yaƙi wannan cutar ko da a ce ta gaba za ta to inda ciwon na gasken zai zo, dama jikinka akwai garkuwa, akwai za su je su yaƙi wannan abin. To yiwuwar wannan abin ya illa a jikin mutum ya ragu sosai.